Hakkin shugaba ko haƙƙin talakawa na farko da yake kan shugaba shine ya tsare musu addininsu. Saboda haka yaɗa da'awa da yaɗa karantarwar musulunci da buga littattafan musulunci da taimakawa malamai masu wa'azi da karantarwa da yaɗa da'awar musulunci, a ƙarfafe su, a gina su, wannan yana cikin tsare addini. Kuma duka wannan wajibi ne akan shugaba. Kuma yana daga cikin hakkin talakawa a kansa ya tsare musu rawukansu. Duk wani abu da zai yi wa rawukansu barazana, ya yi ƙoƙari ya tsare musu. Yana cikin haƙƙinsu a kansa ya tsare musu dukiyoyinsu. Yana cikin haƙƙinsu a kansa ya tsare musu hankulansu. Yana cikin haƙƙin talakawa akan shugaba ya tsare musu mutuncinsu. Yana cikin haƙƙinsu akan shugaba shine ya riƙa tarayya da su wajen tseda sha'air diniya, wajen tseda dukkan wasu alamomi ko harkoki waɗanda suke na addini kamar sallah, ya ringa shiga cikinsu suna sallah tare da shi, kamar yadda hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i ya nuna. Allah ya kara masa ya dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zababbun shugabanninku su ne waɗanda kuke son su, su ma suke son ku, kuke musu addu'a, su ma suke muku addu'a. A shararin mafiya sharrin shugaba kuwa, mafiya sharrin shugabanni kuwa su ne shugabanninku waɗanda kuna ƙinsu suna ƙinku, kuna fushi da su suna fushi da ku, kuna la'anar su, su ma suna la'anar ku. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ba za mu fatattake su ba, mu yi watsi da su, mu kore su daga shugabanci? Manzo Allah ya ce a'a, ma aqamu fikum sala, matuƙar suna tsaye da sallah a cikin ku. Ana son shugaba ya riƙa tarayya da al'ummarsa a wajen gudanar da harkoki na addini. A lokacin sallah fito ana yi tare da shi, azumi talakawa su tabbatar cewa ana yi tare da shi, da sauran harkoki na addini yana fitowa ana yi tare da shi. To wannan yana nuna akwai kamshin alkhairi a tattare da wannan shugaban. Yana cikin haƙƙin su, su talakawa kan shugaba, yin adalci tsakaninsu cikin dukkan lamura, da kuma wato ƙoƙarin kawar da duk wata cuta kada ta cin musu, kada ta kai gare su. Duk abin da ya hango wannan abin zai cutar da talakawa, ko kuma wannan wani bil ne wanda an tabbatar da shi zai cutar da talakawa, ko wata doka ce wanda in an sa ta talakawa za su cutu, to a yi ƙoƙari a ga cewa wannan dokar ba a saka ta ba. In an saka ta kuma aka ga tana cutarwa, a yi ƙoƙari a ɗauke ta. Shi yasa in ka saka doka a matsayinka na shugaba, ba fa shikenan kawai sai ka je ka kwanta kai ta bacci ba, ka ce ai mun sa kafiyu daga 6 zuwa 6 ko daga 6 zuwa 8 ko wani abu. A'a, ka tsaya kuma daga baya kai muraja'ar wannan dokar. Wani irin takurawa jama'a ta yi, wani irin cutarwa ta yi, waɗanne irin matsaloli take haifarwa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata biya ba? Shin matsalolin da dokan nan ta magance yawansu ya fi matsalolin da ta haifar, ko kuma matsalolin da dokar ta haifar sun fi yawa fiye da amfanin da dokar ta jawo? Sai ka kwatanta ka gani, ka yi compare and contrast, sai ka duba ka gani. Saboda haka idan ka ga cewa matsalolin da dokar ta haifar sun fi alfanun da aka samu a ƙarƙashin ta yawa, sai a yi watsi da ita. Wanda duk waɗannan hakki ne akan shugabanni, wato suna la'akari kuma suna lura da wannan, su riƙa la'akari suna lura da wannan. Sannan hakkinsu ne su talakawa akan shugaba ya ringa wanzar da adalci a tsakaninsu cikin dukkan lamura. Yana cikin yin adalci ɗin nan shine kada ya kuskura ya yi appointing wani mutum ta hanyar bashi wani mukami face sai ya nuna a cikin duk jama'arsa wannan a abin da ya bayyana shi ya fi kowa cancanta. Wane shine kwamishinan kiwon lafiya, ya zama dukkan masana kiwon lafiya da ake da su a jihar ba a san wani ƙwararre sama da shi ba. A iya abin da ya bayyana, CVs da aka gabatar da suke nuna cancantar wato wanda ya kamata ya riƙe wannan mukamin, ya zama babu CV kamar nasa, babu wanda yake da dacewa da cancanta kamar sa. Hakki ne a kansa ya wannan. Allah yuwalli illa al-aslah. Kada ya kuskura shi shugaba ya naɗa wani a wata kujera Sai wanda ya fi kowa cancanta cikin abin da ya bayyana a zahiri. Wannan shine kwamishina na ilimi, ya zama a abin da ya bayyana a zahiri da dukkan waɗanda suka showing interest ɗinsu akan wannan mukamin, ya zama babu wanda ya kai shi dacewa da cancanta. Duka an tankaɗe, an rere, ba a ga wanda ya kai shi ba. Na naɗawa na shi zai na ban shawara akan kaza, ya zama iya abin da ya bayyana a dukkan waɗanda suka nemi wannan kujerar ba a samu wanda ya fi wane cancanta ba. Idan shugaba bai yi wannan ba, wallahi bai yi adalci ba, kuma ya ci amana, sai Allah ya kama shi. Wanda inda shugabanni a yau suna haka, da an samu sauƙi, abubuwa da yawa da sun gyaru. Amma sai zama ana ginawa ne a mahanga ta siyasa, ta son zuciya, saboda yaro na ne, saboda ya yi tallanmu, saboda ya mara mana baya, saboda ya tsaya mana, ya kashe mana kuɗi, shi yasa muka ɗauka muka bashi, ba wai don ya cancanta ba. Ga nan waɗanda suka fi shi cancanta da yawa, kila wasu saboda ba 'yan siyasa ba ne, wasu kuma kila ma suna jam'iyyar adawa. A maimakon a ɗauka cewa wannan mas'uliyar ta kowa da kowa ce, a duba wane ne ya fi dacewa, ya fi cancanta, ba abin da ya dame su. Wallahi tallahi, duk wanda ya haka sai ya je ya yi bayani a Allah, sai Allah ya titsiye shi. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. In kuma kayi kama karyar da kai, an yi rubuce-rubucen ƙarya waɗanda ka san in za a yi zube ban ƙwarya ta ba su cancanta ba, amma saboda yaranka ne ko za su kare maka muradanka, ka zo ka ɗauko su ka naɗa su a kowane irin mataki, a kowane irin mataki. Duk wani mukami da za ka naɗa, kowane iri ne, ka tabbata cewa wanda ka naɗa ɗin nan a abin da ya bayyana na zahiri ya fi kowa cancanta. In ba haka ba, to ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah. In ka ɗauko wanda ka ga dama, kai ɗauki ɗora, kai kama karya, kai son zuciyarka, ka naɗa wa'anda za su kare muradinka, ba za su yi abin da ya dace ba, ba za su iya bayyana maka gaskiya ba, ba za su yi wa talakawa abin da ya kamata ba, amma kai za su maka abin da ya kamata. Shi yasa sai ka zo ka sallada su akan talakawa, ka sayi 'yan midiya suna rubuta ma ƙarya da gaskiya, suna rubuce-rubucen banza a kanka, suna kare ka bi haƙƙin au bi akhar, ta ko bi shakalin au bi akhar, ta kowace hanya su rubuta ƙarya da gaskiya. Baka yi daidai ba su ce daidai kai, zagin ka ake su ce yabanka ake, addu'a ake maka, su faɗi abin da suke so. Ka sayi manya-manyan gidajen jaridu su ta rubuce-rubucen da ba gaskiya ba a kanka. Allah ya ce a gaya muku, ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah amman yakunu alaihim wakila. In a nan duniya wa'annan sun kare ka, 'yan midiya ne, 'yan jaridu ne, wane ne, sun taru sun kare ka, baka yi daidai ba sun ce daidai kai, baka yi adalci ba sun ce kafi kowa adalci, baka yi abin da ya kamata ba sun ce kayi, baka yi abin da ya dace ba sun ce kafi kowa yin abin da ya dace. In a nan duniya wa'annan 'yan bambaɗancin sun maka haka, to wane ne kuma zai kare ka a gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wane ne cikinsu zai iya tsaurin ido ya zo gaban Allah ya faɗi irin maganganu na saɓata da taɓargaza da yake faɗi a kanka a nan gidan duniya? Waye zai iya zuwa gaban Allah ya yi wannan? Saboda haka ya kamata shugabanni su ji tsoron wannan ranar, yawmin azim, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da kowa zai tsaya a gaban Allah ya amsa tambayoyi. Allah ya ba mu ikon faɗa kuwa. Saboda haka hakki ne na talakawa akan shugaba ya musu adalci. Adalcin nan shine gimshikin mulki, kuma babu wani abu da ya kai adalci a cikin mulki. Don haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci shugaba adali daga cikin mutane bakwai da Allah zai sa su a cikin inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai tasa. Yana cikin hakkin talakawa akan shugaba ya duka jin tausayinsu, ya riƙa jin wato ya riƙa jin kansu, ya riƙa bincike game da halin da suke ciki, daɗi suke ji ko wahala suke sha, suna cikin sa'ida ko suna cikin ni'asu, dariya suke ko kuka suke. Wallahi hakki ne akan shugaba, hakkin talakawa ne a kansa ya riƙa yin wannan, ya riƙa bincikawa ya san wani hali suke ciki ta kowace hanya, kuma dolensa ne ya yi wannan binciken. Sannan yana cikin hakkin talakawa akan shugaba ya riƙa sauraron su, ya ji me suke cewa, a wane yanayi suke ciki. Yanzu zamanin midiyan nan dole ya samu kafofi na midiya ko ya wakilta wa'anda za su dinga bincikowa, kuma ya tabbata gaskiya za su bayyana mai cikin 'ya'yansa wanda ya san ba zai musu kwarjini ko su ji tsoron gaya masa ba.
Ko cikin wasu na jikinsa, abokansa, ko kuma wasu 'yan uwansa na jini wanda ya tabbata za su gaya mai zahirin abin da yake faruwa, ko wasu mutane, mutanen kirki, mutanen Allah, ko shi da kansa shi ma ya zama akwai wasu hanyoyi da yake bi don ya binciko ya gano hakikanin halin da ake ciki. Wanda kuma in yayi haka, wallahi zai san abu da yawa, zai gano abu da yawa. Ba wai ya keɓe kansa saboda ya zama shugaba, duk kafafen watsa labaran da da yake jin su kafin ya zama shugaba, yanzu da ya zama shugaba ya ƙaurace musu, ya daina sauraro ba. Wanda da ta hanyar su ne yake sanin koke-koken da talakawa suke yi da halin da talakawa suke ciki, yanzu da ya zama shugaba ya ware kansa, ya zama baya sau bin duk wata midiya da za ta kai shi ga ya iya gano hakikanin mai talakawa suke cewa. Wallahi in yayi haka ya saba wa Allah, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Dolensa ne ya bi duk hanyar da zai bi don ya san me talakawa suke cewa, ya ji me talakawa suke cewa, daɗi suke ji ko wahala suke sha, addu'ar san barka suke ko kuma addu'ar Allah wadai suke. Wallahi wajibinsa ne yi haka. Da haka hakkin talakawa ne akan shugaba alistima'u ilaihim, ya riƙa sauraron su, ya san me suke cewa, kuma a wane yanayi suke, kuma a wani hali suke ciki. Wanda wannan a yau yayi karanci. Shugabanni sun toshe kunnuwansu, sun rufe idanuwansu, ba su son su ji mai talakawa suke ciki, ba su son su ga mai talakawa suke ciki. Saboda haka wannan su sani cewa idan shugaba fa ya saurari talakawa, ba alfarma ya musu ba, ba alfarma ya musu ba, hakkin da yake kansa yake saukewa, wanda in ma bai yi ba sai Allah ya tutsiye shi ranar tashin alkiyama. Kuma duk shugaban da ya san bai shirya ya saurari talakawa ba, to kada shugabance su, ya fi masa sauƙi, ya fi masa sauƙi. Domin duk abin da aka yi a gidan duniyar nan za a je a tsaya a gaban Allah domin Allah ya yi hisabi a kansa.